Za mu shiga Suratun Nabai.
Allahu Akbar.
Sauran mai izu 2 kenan ko? Kuma ya kamata mu ɗan canza taku ko? Na Suratun Nabai dan dai ɗan wa a samu dai a iya wannan surorin yadda ya kamata. Muna da lokaci ma za mu sa ɗalibai su riƙa biyawa. Wannan sura, Suratul Naba'i, ma'ana annabai labari ke. Annaba labari. Suratul Naba. An kira ta da wannan shine sunan da fi shuhura da shi, wanda mafiya yawan magabata littattafan da Qur'ani da aka rubuta da dawawin na sunna da littattafan tafsiri mafiya yawa sun fi kiranta da wannan sunan Suratul Naba'i. Kuma an kira ta da wannan saboda samun kalmar da aka yi a farkon sura, amma yatasa'alun anin naba'il azim, da Suratul Naba'i. Suna na biyu kuma ana kiranta Suratu Amma Yatasa'alun, ma'ana da sunan da aka buɗe da ita, wanda wasu masahif din haka sai kira wata. Imam Bukhari ma da wannan kira wata, Suratu Amma Yatasa'alun. Suna na uku, Suratu Amma. Suratu Amma ita ake nufi. Suna na huɗu, Suratu Yatasa'al. Suna na huɗu shine Suratu Tasa'ul. Shi a tasa'ul saboda daga yatasa'alun, Suratu Tasa'ul. Suna na biyar, Surati Mu'sirat. Wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja. Wannan shine sunaye guda biyar da za ka samu a littattafai na ilimi ake kiran wannan sura da shi. Amma abin da ya fi shura shine sunaye guda biyu, Suratul Naba'i ko Suratul Amma ko Amma Yatasa'alun. Sura ce makkiya, an saukar da ita tun kafin Annabi ya hijira daga Makka zuwa Madina, ma'ana tun zaman manzon Allah a Makka. Ita ce sura ta 80 a jerin saukar surori. Ta sauka bayan Suratul Ma'arij, sa'ala sa'ilun bi azabin waqi'. To sannan aka saukar da Suratul Amma. Sannan bayan ta kuma aka saukar da Suratul Nazi'at, wan nazi'ati gharqa, wanda za mu shiga bayan ta. Wannan sura tana a wajen mutanen Madina, a wajen malaman Madina da malaman Sham da malaman Basra, guraben ayoyinta 40. A wajen mutanen Makka da mutanen Kufa, guraren ayoyinta 41 ne. Ma'ana akwai guri ɗaya da wasu ke ɗaukarsa aya, wasu ke ɗaukarsa waƙafi. Tana da ƙa'ida, ƙa'idar fasila tata, ma'ana ayoyi da suna ƙarewa da ɗayan harfa guda uku, ko dai nunun, ko dai mimun, ko dai alif. Shine ƙa'idar ayoyinta. Shine ma'ana kalmar nama. Nama ya bacci ko? To nama shine ƙa'idar, wato fawasil, abin da ake nufi ayoyinta da shi. Tana da kalmomi 173, tana da harfa 770. Sura ce makkiya, kamar yadda aka ambata, kuma ta zo da labari wanda shine Alƙur'ani kenan, wanda ya zo da wasu manya-manyan labarai wanda mutanen Makka suke mamaki da wannan labari, musamman ma al'amarin tashin alkiyama da cewa rayuwar da ake in an mutu za a tashi halitta a yi musu hisabi akan abin da suka aikata a duniya.
Allahu Akbar.
Da kuma bayanin inkarin abin da suke yi na bauta wani Allah.
Yasa surar za ka samu cewa abin da tafi magana a kai shine tabbatar da alkiyama, wadda su mushrikai Qurayshawa suka karyata, suka riya da cewa in mutum ya mutu ba zai yi a ce an tashe shi ba, ballantana a yi masa hisabi, ballantana a ba shi sakamako na yayi daidai ko bai daidai ba. Suna ganin wannan ba zai yi ba, mutum kawai in ya mutu ya mutu. To sura kusa tana jigonta duk akan wannan take magana, tabbatar da alkiyama da kuma abubuwan da za su faru a alkiyama na ni'imta 'yan aljanna da kuma azabtar da 'yan wuta. Da farko sura ta fara da wani labari, labarin Alƙur'ani, Alƙur'ani da ya zo da bayanin alkiyama, ya zo da bayanin idan an mutu za a tashi, ya zo da bayanin za a yi hisabi, wanda mutanen mu suna ganin a'a, ta yaya za a ce wannan al'amari ya yi? Sannan kuma har ila yau ga kuma al'amari na cewa na inkarin abin da suke bauta wa na gumaka. Shine sura ta buɗe da amma ya tasa'alun anin naba'il azim, wani labari mai girma. Wasu malaman suka ce annaba'il azim alqur'ani, wanda shi ya zo da magana alkiyama, ko kuma anin naba'il azim suna fassarawa da wato labari na alkiyama ne. To bayan sura ta buɗe da wannan al'amari na labari mai girma wanda suke sassaɓawa a cikinsa, sannan sura sai ta faɗi dalilai da hujjoji da suke nuna ikon Allah, wanda mai wannan ikon ba zai yiwu a ce tayar da mutum bayan ya mutu zai gajiyar da shi ba.
Allahu Akbar.
Shi sa Allah ya faɗi wato wasu iko guda tara wanda ɗan adam yana tare da su ko yana rayuwa a cikinsu, wanda ba zai wannan inkarin ba. Inda ya fara, alam naj'al al-ardha mihada, yanzu ba mu sanya ƙasa ta zama shimfiɗa gare ku ba, har zuwa inda ke cewa waje an na nawmakum subata, waje an na laila libasa, waje an na nahara ma'asha, wa banayna fawqakum sab'an shidada, waje an na sirajan wahaja, wa anzalna minal mu'sirati ma'an sajjaj, har zuwa Allah ya faɗi dalilai guda tara wanda ɗan adam yake ganin tsagwaron iko na Ubangiji, wanda wayannan dalilai guda tara za su gamsar da mutum cewa Allah yana da iko ya tayar da mutum bayan ya mutu. Sannan surar kuma sai ta bayani kuma akan ita alkiyama ɗin, cewa yadda Allah zai tashe ta kuma ya haɗa mutanen farko da mutanen ƙarshe kuma ya musu hisabi.
Allahu Akbar.
Bayanin ya fara daga inda Allah yake cewa inna yawmal fasli kana miqata yawma yunfaku fi suri fata'tuna afwaja wa futihat as-sama'u fa kanat abwaba. Duk abubuwan da za su faru a alkiyama din sai aka yi wannan bayani. To ga ma'ana ikon Allah wanda muke cikinsa a wanda kullum muna cikinsa na ikon Allah da su aka fara, sai kuma abin yadda za a tashi alkiyama. To bayan wannan kuma sai kuma bayanin wutar jahannama wanda Allah ya tanade ta domin kafirai waɗanda suke ƙaryata alkiyama ɗin, suke ƙaryata saƙonnin da manzanni suka zo da shi. Inna jahannama kanat mirsada lit-taghina ma'aba labithina fiha ahqaba. Bayan bayanin waɗanda suka fandare wa Allah, sai kuma bayanin masu tsoron Allah wanda suka bi Allah, suka yarda da zancen Allah, suka yarda da Allah ita alƙiyama nan mai zuwa ce, suka yi biyayya ga manzannin da Allah ya aiko. Allah shi inna lil muttaqina mafaza hada'ika wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa Tashin hankali na ranar alkiyama, wanda tashin hankalin ya kai kafiri zai yi buri ina ma zai zama turbaya ba, ina ma ba a tashe shi ba, ina ma ba za a yi masa hisabi ba. Inna anzarnakum azaban qariban,